Wani kwamiti na Majalisar Ɗinkin Duniya mai gabatar da bincike akan yaƙin da Isra'ila ke ƙaddamarwa a yankunan Gaza, kwamitin wanda aka ayyana shi da kwamiti mai zaman kansa domin bincike akan guraren da ƙasar Isra'ila ta mamaye a cikin yankunan Jerusalem, ya tabbatar da kama gwamnatin ƙasar ta Isra'ila, manyan jami'an gwamnatin tare da wasu daga cikin ministoci na mulkin ƙasar ta Isra'ila da laifin abin da aka ayyana da kisan kiyashi ko kuma kisan ƙare dangi a yankin na Falasɗinawa. Kwamitin ya tabbatar da cewa ya samu Firaministan ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu tare da shugaban ƙasar ta Isra'ila Isaac Herzog tare da tsohon ministan tsaro na ƙasar Yoav Gallant da laifin furta wasu kalamai wanda ke ba da umarni akan cewa a ƙaddamar da kisan ƙare dangi a cikin yankunan na Gaza. Rahotanni a cikin kwamitin sun ayyana cewa abubuwa guda huɗu wayanda ake ɗauka a cikin yunƙurin aiwatar da kisan ƙare dangi na dokar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa a shekarar 1948, wanda aka ayyana ƙudurin da suna Genocide Convention, sun tabbatar da kashe shugabannin al'umma, haifar da matuƙar rauni a jiki ko kuma alaƙa da ko kuma abin da yake ayyana rauni na kasancewar lafiyayyen mutum, serious bodily or mental harm a turance, aiwatar da hukunce-hukunce wanda ka iya kawo ƙarar da al'umma baki ɗaya, kawo tsaiko gurin abin da zai kai ga samo abinci da bayar da agajin gaggawa ga al'ummar yankin da suke cikin tsanani a zirin Gaza, dakatar da tsarin hayayyafa wanda yake ayyana cewa ba a amince da ci gaba da hayayyafa a lokaci ba, kasancewar yaƙin da ake gudanarwa a Rasha bai ba da damar asibitoci su ci gaba da ayyuka wanda za a iya cewa ana ci gaba da samun ƙaruwar al'umma a lokacin yaƙin ba. Rahoton ya tabbatar da cewa biyo bayan ikirare-ikirare na aiwatar da kisan kiyashi ko kuma kisan ƙare dangi wanda aka zargi hukumomi a ƙasar Isra'ila ko kuma aka rawaito sun fiffirta a baya, wannan kaɗai ya isa a kama ƙasar da laifi. Sannan kuma gwamnatin ƙasar ba ta yi ƙoƙari gurin hukunta waɗanda aka samu da laifin furta waɗannan kalamai masu katin ziri da kuma sanya rayuwar miliyoyin al'umma a yankin Gaza a cikin hatsari, babu wanda aka hukunta a cikin mutanen da suka kasance sun aiwatar da wannan laifi. To sai dai a martanin da ƙasar Isra'ila ta fitar, ta soki ƙudurin inda ta ayyana cewa wannan kawai rahoton siyasa ne domin ganin an ɓata mata suna, yayin da sunan ƙasar Isra'ila dama ke ci gaba da yin tambura a sassan ƙasashen duniya inda ake nuna mata tsananin ƙiyayya. Sai dai hukumomi a ƙasar Isra'ila sun dage akan cewa suna kare kansu ne a sakamakon hare-haren ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa harin 7 ga wata, wanda suka ayyana cewa matakan da suke bi na gabatar da yaƙi a yankin na zirin Gaza ta hanyar amfani da ƙarfin soji matakai ne wanda suke kan ƙa'ida, yayin da suka ayyana burinsu shine na rage yawan adadin fararen hula da ke yankunan Gaza domin tabbatar da cewa ƙasar tasu ta Isra'ila ta samu tsaron kanta na ƙara yunƙurin ƙara kai mata wani sabon harin a nan gaba daga mahukunta ko kuma daga 'yan cikin ƙasar Palestine na yankin na Gaza. Abubuwan da rahoton ya tanada. Rahoton dai yana ƙara matsa lamba ga al'ummar ƙasar Isra'ila, musamman gwamnatin ƙasar Isra'ila tare da ɗaiɗaikun gwamnatoci da ke makotaka, akan wajibi ne a ɗauki tsauraran matakai akan ƙasar Isra'ila domin ganin an hana ta ci gaba da aiwatar da waɗannan ayyuka na kisan kiyashi ko kuma kisan ƙare dangi a yaƙin da take gabatarwa a zirin Gaza. Sannan rahoton yana ƙara ƙarfafa shirin gurfanar da waɗanda aka kama a cikin laifin domin gurfanar da su a gaban kotu, musamman irin sa ICC, International Criminal of Justice, domin gabatar da shari'o'i a kansu domin tabbatar da cewa sun girbi laifin da suka shuka. An ayyana martani akan cewa rahoton da aka gabatar baya zama hukunci kai tsaye na doka domin ba kotu bace ba, amma zai kasance wata ƙwaƙƙwarar hujja abin tanadarwa wadda za a gabatar da ita a gaban shari'a domin duba yiwuwar yin hukunci akan waɗanda ke da alhaki akan laifukan da aka zayyano a cikin rahoton.